Hajiya?
Murjanatu.
Murja, a ina kike da zama?
Ji Daɗi. Koko gidan mijina.
Wace ƙaramar hukuma? Eh.
Gidan Malam Ibrahim.
A wane gari ne?
Ji Daɗi.
Ji Daɗi.
Eh.
To gashi ana zargin kin kashe ɗan kishiyarki. Me za ki ce?
To ranka shi daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tsakanina ga Allah, abin da na sani shi zan faɗi.
Na'am.
Ba zan wa kaina ƙazafin abin da ban ba. Tabbas a jawabinka na ji kana cewa guba na ba yaro. To ni tsakanina ga mahalicci na ban ba ɗa guba ba. Ban ma san gubar kashe mutum ba ni.
To me kika mishi?
A rayuwata ni tsakanina ga Allah zan faɗi gaskiya.
Yau faɗi gaskiya.
Yaro ne ban mishi komi ba. Amma idan Allah ya rubuto ma mutum tun ran gini ran zane abin da zai same ka ba wanda ya isa ya kankare maka shi. Kajina sun yi ƙwai, na zo na kora su da ke riga muke. Gonan mahaifin shi jikin katanganmu ne, na kora su waje. Har na juyo, Allah ya ƙara mai da ni gurin nan sai na ga yaro a kwance tare da wannan fatanya da ya je da ita gona. Ni kuma a matsayina na ina matar mahaifin shi na ga idan ɗana ne ba zan ƙyale shi ba gurin nan.
Me kika gani, me kika gani a bakin shi da kika je?
Kamar ya a bakin shi?
Kin ga wani abu a bakin shi?
Ni tsakanina ga Allah a lokacin da na je gonan nan ban saurara ba wai in ce zan duba bakin shi in ga wani abu ba. Ban ga komi ba a bakin shi.
Amma kin yi wa 'yan sanda.
Da kika ga shi kwance.
Bari ka ji mana, ai ba zan ki faɗi maka ba, ban ga komi ba a bakin shi lokacin da na ɗauko yaro. Sabida ni tsakanina ga Allah tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin gawa ba, kuma in na san yaron nan bai da rayuwa, tsakanina ga mahaliccina ba zan ɗauko shi ba. Sai in fasa ihu ko kuma in kirawo mahaifiyar shi. Sai na ɗauko yaro a matsayin shi na ɗan ɗan mijina, kuma daman yaron nan ni na riƙe shi lokacin da uwar shi ba ta nan. Tun da ban kashe shi ba, he yanzu zan kashe shi saboda rashin tsoron Allah.
Magana tambayar da aka yi miki lokacin da kika je kika ga yaron nan a kwance da fatanya a gefensa, me kika gani a jikinsa?
Eh. Ni tsakanina ga Allah ban ga komai ba.
To da kika ɗauko shi.
Da na ɗauko shi sai na je kan gadon mahaifiyar shi na kwantar da shi.
Mahaifiyar shi tana gida?
Bayanin da kika bayanin da kika yi wa 'yan sanda Bayanin da kika yi wa 'yan sanda cewa kin ga jini a gefen bakin shi.
Tana zaune. Bari ka ji fa zan fa faɗi maka wannan. Eh. Wannan sai da ana kuka aka ɗauko shi lokacin da kowa ya zo ana kuka aka ga jini a nan bakin shi nan gurin. Daidai wajen harshen shi.
To ya aka ya aka kika ɗauki yaron kika kai shi cikin gida? Yi mana bayani.
Ni tsakanina ga Allah wai ya zan yi in bar yaro sabida Allah na gashi. Ya zan yi in bar shi? Kuskure na ɗaya abin da al'umma annabi za ta duba. Idan Allah ya rubuto ma mutum abu ba wanda ya isa ya kankare maka shi, wa mun ƙadarar lahu haƙƙun ƙadarihi tun ran gini ran zane. Allah ya riga ya rubuto min wannan jarabta.
Kin ɗau yaro kin kai shi ɗakin uwarsa tana bacci.
Kuma wallahi wallahi ban ɗaukan laifin abin da ban yi ba ko bindiga za a ɗora Ina ji.
Kina ji na? Kina ji na, ina tambaye ki, kin ɗau yaron nan daga gona. Kika shiga da shi, uwarsa tana kwance ta juya baya, kika je kika ajiye yaron a bayanta kika fita.
Eh. Kuma idon ta biyu. Tabbas.
An yi haka?
Ko idan ta biyu?
Sha Allah.
To da kika je kin mata magana kika ce ga abin da ya faru?
Ni domin Allah ban mata ba saboda ni ko ne mata magana ba ta tanka mani.
To da kika ɗauko shi bacci kike tunanin yake yi?
Wallahi tallahi bacci nike tunanin yana yi. Na yi ƙoƙarin neman wayata in kirawo mijina in faɗi mashi shi da nike magana da shi.
Ah, ga uwa kusa, ga uwa kusa, ba za ki gaya mata ba sai ki nemi miji?
Ranka shi daɗe saboda na ce maka ba ta mun magana.
To to ina zuwa ina zuwa zan miki wata tambaya.
Ko ne mata magana ba ta mun magana shi yasa. Eh.
Lokacin da kika koma kika ajiye yaron nan, kin sake komawa ɗakin, me kika je yi?
Eh. Ni domin Allah lokacin da na je na ajiye yaro, ban ajiye da wata manufa ba, kuma ranka shi daɗe idan guba ce na ba
A'a,
Baki ansa min
yaro ta zan yi.
Kin koma.
tambaya ta ba. Da kika sake
Bayan kin kai shi kin koma.
Eh, na koma.
komawa, me kika je nema?
Na ce mata Rabi baki ga wayata ba ko yaron nan ya rarraho ya zo da ita, ta ce min bata gani ba.
Ah, wadda ba ta maki magana kike tambaya waya?
Na yi wannan tambaya. Tsakanina ga Allah ba ta mun magana ko tambayanta za a yi. Tun saboda a lokacin da ɗiyarta take harawa na dafe mata nan gurin, ranka shi daɗe, na ce ta yi amai.
To kin ce kuma Duk da ba ku magana da uwar.
Ta zo kama yarinyar ta yi bata ce man ya aka yi ba, ta ɗauke yarinyar ta.
Amma me yasa baki mata bayanin yaron ba shi?